وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله الكرام، اتقوا الله جل وعلا واعلموا أن الله تبارك وتعالى بما تعملون عليم. الحمد لله كثيرا الذي بلغ حياتنا إلى هذا اليوم، نحمده تعالى، فسبحان الله بكرة وأصيلا، الذي خلق الخلق لعبادته وحفظهم ورزقهم وجعل بني آدم في الدنيا حتى جربه الله جل وعلا. فها نحن سكان هذا الوطن، لقد جربنا الله تبارك وتعالى ببلاء كثيرة. ما المخرج لنا اليوم؟ المخرج هنا الرجوع إلى الله تبارك وتعالى، العبادة بالقرآن العظيم وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم كي نكون من أهل الجنة يوم القيامة. أيها الإخوة الإيمان، اتقوا الله جل وعلا، فلا تجروا. اعلموا أن الله تبارك وتعالى يعلم ما تفعلون، أن اليوم يوم يعني 10 من هذا الشهر ذي الحجة، يوم الأضحية، يوم الفرح، يوم السرور، وما إلى ذلك من أعمال المسلمين. حاولوا عباد الله أن تكونوا من الذين يفرحون بهذا اليوم. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك في الدنيا والآخرة، واجعلنا في جنة الفردوس العالية.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء هذا الدين، وانصرنا وانصر من نصر ديننا يا رب العالمين، وانصر عبادك الموحدين. Bayin Allah, mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwarmu ta kawo yau wannan safiya, safiya ta 10 ga watan Zulhijja, wanda ya iya zama 11 ga watan kalanda miladi Annabi Isa ɗan Maryam 2019 idan haka ya tabbata. Yau hijiran watan mu na gaskiya tana da shekara 1440 daidai. Bayan Allah, mu gode wa Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya muna a cikin Alƙur'ani, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allahu rabbul alamin. Ba dan kai kana so ba ne, son Allah ne, amincewa Allah ce da ya bakka rayuwarka ta kawo yau. Mutane nawa aka taho da su amma ba su kawo yau ba, su me suka yi ma Allah? Kai da ka zo yau, me kawa Allah? Menene ka burge Allah da shi? Yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah, bawan Allah. Yi ƙoƙari ka bi Allah yadda Allah yake so. Mu yi ƙoƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai ɗan adam idan alƙiyama ta tsaya ba a ya ƙetare siraɗi, baya tsallake siraɗi sai an mashi tambaya kala huɗu, hatta yus'ala an arba'in, har sai an mai tambaya kala huɗu. Za a tambaye shi ƙuruce shi, yarintarka. Ya ku matasa, ku ji tsoron Allah. Magana shaye-shaye a nisa da ita. Idan ana son rayuwa ta yi albarka, magana aikin banza a daina shi, a dawo a bi Allah. Sai an tambaye ka ƙuruce ka, ya ka kare ta, ina ka halakar da ita. Sannan a tambaye ka rayuwarka min awwaliha ila akhiriha. Sannan a tambaye ka karatun da kai, wannan karatun da kai tun daga karatun da kai na zaure, har karatun da kai na islamiyya, har karatun da kai na boko, ilimin da Allah ya baka, ya ka sarrafa shi? Ka sarrafa shi wajen bin Allah ko ka sarrafa shi inda kaga dama? Allah zai ma tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku, Allah zai tambaye ka, ya kai bawan Allah, ya ka gudanar da rayuwarka gaba ɗaya? Ya kai bawan Allah, yaya rayuwar taka ta kasance? Tambaya ta ƙarshe ita ce, Allah zai tambaye ka nawa ka samu zaman ka na duniya. Sai ka gaya ma Allah nawa ka samu. Jama'a, mun shirya an wannan tambaye? Sai ka gaya ma Allah nawa ka samu, naira nawa ka kashe, kashe wanda kai, ka sai kunu ka sha, ka sai ayaba ka ci, ka ba wani kaza, duk sai ka gaya ma Allah, babu sauran wanda za ka rage. Yau mutum da sara'ir, yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wannan rana tana zuwa ga kowa, kuma kowanne Allah zai mashi tambaya. Bai tsallake sira'i, duk girmanka, duk dukiyarka, duk mulkinka, duk cewarka, sai ka ba Allah wannan amsa sannan ka tsallake sira'i. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu gata wannan rana. Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu gata wannan rana. Na daga cikin abubuwa wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce muribata shine muribaci lokacinmu, lokacin da gare ka yi ƙoƙari ka ribace shi. Wannan lokacin idan ka rasa shi, in ya tafi ga banza, ka yi aikin banza, ranar alkiyama za a koma kana da na sani. Lokaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Khamsan bi khamsin, abubuwa guda biyar, ka ribace su kafin guda biyar su mamaye ka, su hana komai. Daga ciki akwai lafiya. Lafiyar da Allah ya baka, yi ƙoƙari ka amfani da ita wajen bin Allah. Kar ka bi Allah yadda ka ga dama. Ba a bin Allah sai yadda manzon Allah ya koyar. Ba a yin abun da kake so ka yi sai yadda Allah ya koyar, sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sai yadda Allah ya ce a yi. Sallah, Allah ya faɗe ta cikin Qur'ani. Azumi, Allah ya faɗe ta a cikin Qur'ani. Haji, Allah ya faɗe shi a cikin Qur'ani. Amma daga ciki wanne ne direct kake ta ya ka aikata da ka bi a cikin Alqur'ani? Sai ka tsaya manzon Allah ya yi ma bayani, ya koya maka ga yadda ake sallah, ga yadda ake ruku'i, ga yadda ake dagowa, ga yadda ake tahiya, ga yadda ake sallama. Mu'amalar da muke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo a koya muna. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu zama mutane guda, mu zama mutane guda, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ma hiya hablullah huna? Kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu yi riko da igiya guda ta Allah tabaraka wa ta'ala, kar mu yadda mu rarraba. Idan muka rarraba, ƙarfin mu zai tahi, komai namu zai ƙare. Wallahi sai an sami wata rana an ci ƙarfin mu, an gama da mu gaba ɗaya. Saboda haka ba magana wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne. Wallahi kai ke kallon haka nan, su ba sa kallon haka nan, ba ruwansu da wannan. Wallahi in ta taso kai za su gama da kai, za su halakar da kai. Ba abu ne mai sauƙi ba, wannan abu ne mai yawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa ranar alkiyama za a koma kana da na sani. Lokaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Khamsan bi khamsin, abubuwa guda biyar, ka ribace su kafin guda biyar su mamaye ka, su hana komai. Daga ciki akwai lafiya. Lafiyar da Allah ya baka, yi ƙoƙari ka amfani da ita wajen bin Allah. Kar ka bi Allah yadda ka ga dama. Ba a bin Allah sai yadda manzon Allah ya koyar. Ba a yin abun da kake so ka yi sai yadda Allah ya koyar, sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sai yadda Allah ya ce a yi. Sallah, Allah ya faɗe ta cikin Qur'ani. Azumi, Allah ya faɗe ta a cikin Qur'ani. Haji, Allah ya faɗe shi a cikin Qur'ani. Amma daga ciki wanne ne direct kake ta ya ka aikata da ka bi a cikin Alqur'ani? Sai ka tsaya manzon Allah ya yi ma bayani, ya koya maka ga yadda ake sallah, ga yadda ake ruku'i, ga yadda ake dagowa, ga yadda ake tahiya, ga yadda ake sallama. Mu'amalar da muke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo a koya muna. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu zama mutane guda, mu zama mutane guda, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ma hiya hablullah huna? Kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu yi riko da igiya guda ta Allah tabaraka wa ta'ala, kar mu yadda mu rarraba. Idan muka rarraba, ƙarfin mu zai tahi, komai namu zai ƙare. Wallahi sai an sami wata rana.